بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin ruwayoyi masu daɗi wadda idan mutum ya karanta zai ƙara fahimtar girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan baya ga haka, ruwayar za ta ba mu ƙarin satan amsa akan wanda muke da shi, saboda kamar yadda muka sani, al'amarin da ya shafi tawassuli al'amari ne wanda yake tabbatacce a duniyar musulunci. Sai waɗanda suka zama shawaz su ne ya zama na cewa suna inkarin wani ɓangare na tawassuli. Amma tawassuli bi sura amma muttafaqun ne alaihi. Kawai saɓanin da ake da shi a ɓangarorin musulmi na wasu tafsilat ne, juz'iyat 'yan ƙananu haka. Akwai wannan ruwaya ɗin da za mu karanta a yanzu, ruwaya ce da take ba mu satan amsa akan al'amarin tawassuli ga waɗanda ba sa yi. Sannan kuma ruwaya ce da take ƙara ƙarfafa mu akan tawassuli ga waɗanda suke yi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, tana bayyana mana girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma ita wannan ruwaya tana sake bayyana mana wane ne Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam, wadda wannan ruwaya ta kasance tana cewa, ta zo a cikin ita ruwaya kenan, ta zo a cikin littafin Amali na Sheikhu Saduq, in ka duba shafinsa na 287. Sannan kuma baya ga haka, Allamal Majlisi ya kawo wannan ruwaya a cikin littafinsa na Bihar, Biharul Anwar kenan, a juz'insa na 39, hadisi na 4, wadda mutum zai ga wannan ruwaya ɗin wadda an karɓo ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, inda ya kasance yana cewa, za mu karanta tabarrukan, an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi annahu qal, an karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi ya cewa shi ya ce, innahu yukrahu lil abdi an yuzakki nafsahu. Lalle an karhanta, makaruhi ne, abun ƙi ne ga mutum ya zama na cewa ya tsarkake kansa, bi ma'ana yana bayyana kansa a matsayin shi wani ƙiddisi ne muƙaddas, cewa shi mutum ne mai tsarki. Wannan a wannan babin kenan an karhanta, ba haramun ba ne, amma dai makaruhi ne mutum ya zama na cewa yana bayyana abubuwa da za su bayyana shi a matsayin cewa a dinga ganin sa lallewa ne mai tsarki ne, mutum ne, musamman ya zama da wannan niyya ne. Amma a babin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, wannan akwai abu ne mai kyau, bi ma'ana niyya ne kawai. In kana bayyanawa ne da niyyan dan a ganka a matsayin wani tsaftataccen mutum tsarkakekke, to tabbas wannan makaruhi ne. Amma in kana bayyanawa ne a babin ni'iman da Allah ya maka, domin ka bayyana ni'imomin da Allah ya maka, wannan kuma abu ne mai kyau, bai da matsala kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ci gaba da cewa, walakin ni aqul, sai dai ni zan ce, ma'ana zan ce a wani babi kenan, kaga a babin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Inna Adam alaihi salam, lalle shi annabi Adam alaihi salam, kamar yadda muka sani, kakanmu baki ɗaya, lamma asaba al-khati'a, yayin da yayi wannan kuskuren na tarkul aula, ba kuskure na zunubi kamar yadda wasu suke faɗa ba, a tarkul aulawiyya ne, wanda a muhallinsa a yi bayani a kansa. Sai ke cewa kanat taubatuhu, tubansa ta kasance ne an ƙawal, yayin da ya ce, bi ma'ana yanzu lokacin da annabi Adam ya aikata abin da ya aikata, wace hanya ya bi domin tuba, yaya ya tuba wa Allah maɗaukakin sarki daga tarkul aula da ya yi? Sai ruwaya ta ci gaba da cewa ya ce ne, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi Muhammadin wa ali Muhammadin lamma ghafarta li. Ya Allah ina roƙonka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Muhammad da iyalan gidansa, bi ma'ana albarkacin ina tawassuli, ina kamun kafa da Muhammad wa ali Muhammad alaihi salam, bi ma'ana da manzon Allah, ina kamun kafa da manzon Allah da iyalan gidansa, ka gafarta mini. Wannan shine kalmar da annabi Adam ya yi amfani da ita, shine abun da annabi Adam ya faɗa, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Fa ghafaraha Allahu lahu, sai Allah ya gafarta masa. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa a wannan ruwaya din, wa inna Nuhan, sannan annabi Nuhu, lamma rakiba fi safina, yayin da ya hau wannan jirgi nasa da ya kera da umarnin Allah madaukakin sarki, wa khafal gharaq, sannan ya ji tsoron nitsewa, kar ya zama na cewa jirgin ta nitse, yanda ya ga ruwa kenan Yana sama da ƙasa da sauransu. Sai mai Annabi Nuhu yake cewa? Qala Allahumma inni as'aluka bi Muhammadin wa ali Muhammad lamma anjaytani min al-gharaq fanajjahu Allahu minhu. Annabi Nuhu ma yake cewa ina ya Allah, ina tawassuli, ina roƙonka, ina tawassuli da manzon Allah da iyalan gidansa, ka tseratar da ni daga nitsewa da waɗanda suke tare da shi tab'an, tunda in Allah ya tseratar da shi, ya tseratar da su. To sannan kuma sai Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'ansa, ya tseratar da shi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Sannan baya ga haka, na gaba, wa inna Ibrahim alaihi salam, shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salam, lamma ulqiya fi nar qal, yayin da aka jefa shi a wuta ya ce: Allahumma inni as'aluka bi Muhammadin wa ali Muhammadin lamma anjaytani minha. Ya Allah, ina tawassuli, ina kamun kafa, ina roƙonka da manzon Allah da iyalan gidansa, ka tseratar da ni daga wannan wuta ɗin. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da shi daga wuta ɗin. Sai ruwa ya ta ci gaba da cewa faja'alaha Allahu alaihi bardan wa salaman. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan wutan ta zama na cewa mai sanyi, sanyin kuma mai aminci. Kaga inda bardan ne kadai zai iya, tunda sanyi ma yanzu inda mutum zai taɓa kankara da hannunsa zai ji cewa ba zai iya daɗewa ba, dole zai buƙaci ya ɗaga hannunsa saboda shi kansa azaba ne. To amma sai aka sanya sanyin ta zama mai aminci, bi ma'ana irin sanyi madaidaici wadda zai zama yana da daɗin zama a cikinsa. Sannan baya ga haka, na gaba, wa inna Musa alaihi salam, shi kansa Annabi Musa alaihi salam, lamma alqa asah, yayin da ya jefa sandansa a gaban Fir'auna kenan, yayin da ake wannan yar ƙure za a ce, ko kuma yayin da su shi Fir'auna ya gayyato matsafa masu sihiri, sannan aka Musa ya zo, aka sa rana aka haɗu. To yayin da aka zo ɗin, sun jefa sandunansu, sannan Annabi Musa ya jefa nasa. To yayin da suka jefa nasu, shi ma ya jefa nasa, kamar yadda Qur'ani ya bamu labari, fa aujasa fi nafsihi khifa, ya ji wani nau'i na tsoro a cikin ransa. To a wannan lokaci din sai ruwa ya ta ci gaba da cewa lamma alqa asahu, yayin da ya jefa sandansa, wa aujasa fi nafsihi khifa, ya kuma ji tsoro a cikin ransa. Qala, sai yake cewa Allahumma inni as'aluka bi Muhammadin wa ali Muhammad lamma amantani. Ya Allah, ina tawassuli, ina roƙonka dan manzon Allah da iyalan gidansa, ka nitsar da ni, ka samar min da nutsuwa. Sannan sai me ya faru? Sai ruwaya ta ci gaba da cewa faƙala Allahu jalla jalaluhu, sai Allah madaukakin sarki yake gaya wa Musa alaihi salam: la takhaf innaka antal a'la. Wannan yana nan a cikin Alkur'ani mai girma. Kar ka ji tsoro, tabbas kai ne kana cikin kana kai ne maɗaukaki, kai ne zaka yi galaba a kansu. Sannan sai ruwaya ta ci gaba da cewa manzon Allah ya ci gaba da cewa, yana gaya wa shi wannan ba Yahude da ke gabansa kenan a zahirin ruwayan, yake cewa: ya Yahudi, ya kai ba Yahudi, inna Musa lau adrakani, lalle shi Annabi Musa da a ce da zai riske ni, ya zama na cewa ya zo a lokaci na a cikin al'umma na, sannan thumma lam yu'min bi, sannan kuma bai yi imani da ni ba, wa bi nubuwati, bai yi imani da annabtata ba, ma nafa'ahu imanuhu shay'an, imaninsa da Allah ba zai amfanar da shi da komai ba. Bi ma'ana, da Annabi Musa zai kasance a cikin wannan al'umma, ya zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama ya yin imani da annabi da manzon mu sallallahu alaihi wa alihi da kuma annabtarsa, to imanin Annabi Musa da Allah ba zai amfana masa komai ba. Wala nafa'ahu nubuwa, sannan annabtansa ba zai amfane shi da komai ba da a ce ya zo a wannan zamani din. Wannan zai bayyana ma girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da Annabi Musa zai zo a wannan zamanin, to zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, zai kuma yi imani da annabtarsa. Saɓanin haka kuwa, to kamar yadda wadda ya kafurcewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, hukuncinsa shi ma haka zai kasance. Kaga kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne yana gaya wa Bayahude ne da kuma sauran Yahudawa domin su riski cewa ba fa su ba da suke a yanzu a matsayinsu na waɗanda suke bin addinin Annabi Musa, da Annabi Musa zai zo a wannan zamani ɗin, to zai zama cikin mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, ba zai zama annabi ne mai zaman kansa ba.
Ina fatan ya zama da cewa an fahimta. To kaga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi al'amari ne mai girman gaske. Ruwaya ta ci gaba da cewa ya Yahudi, ya kai ba Yahudi, inna Musa. Ok, mun karanta nan. Sai ruwaya ta ci gaba da cewa wa min zurriyati, sannan kuma daga cikin zurriyana na manzo sallallahu alaihi wa alihi kenan al-Mahdi, shi Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda a baya mun karanta wata ruwaya wacce take bayyana mana cewa Imamul Mahdi alaihi salam yana daga cikin Ahlul Bait alaihi salam, ma'ana jini ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi. To kaga anan zai bayyana maka cewa wannan ruwaya ma tana sake bayyana maka cewa shi Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake, yana cikin Ahlul Bait. Sannan yake cewa wa idha kharaja, idan ya bayyana, idan ya fito, nazala Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam zai sauko. Ma'ana lokacin da Imamul Mahdi ya bayyana, Isa ɗan Maryam zai sauko linusratihi, domin ya taimake shi. Wannan shi yasa akwai ruwayoyi da dama da suka bayyana wannan hakika din cewa yayin da Imamul Mahdi alaihi salam ya bayyana, Annabi Musa zai sauko ya zama cikin mataimakan Imamul Mahdi. Wannan kuwa zai ƙara bayyana mana cewa wane ne Imamul Mahdi? Wasiyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda annabi cikin annabawan Allah, wadda yana daga cikin na gaba-gaba annabawan ma, zai sauko ya zama cikin mataimakan Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma cikin mataimakansa sai yake cewa idan Imam Mahdi ya bayyana, Annabi Isa zai sauka domin taimaka masa, linusratihi, qaddamahu salla khalfahu, sannan zai kaddamar da shi, sannan kuma yayi sallah a bayansa. Bi ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai yi sallah a bayan Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan za mu samu abubuwa daga nan. Na farko za mu ga cewa to fa tawassuli ashe ba mu irina irinka mu ne kadai muke tawassuli ba, a'a, hatta annabawan Allah da manzanninsa manya-manya suna tawassuli da manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. To kaga Ahlul Baiti alaihimus salam da suka gadar mana, suka koyar mana yin tawassuli da manzan Allah da iyalan gidansa, to tabbas sun ba mu wani jari ne mai girman gaske, wadda ba wata buƙatan da zaka tinkara ka je wa Allah maɗaukakin sarki da waɗannan face sai ya biya maka ita insha Allahu ta'ala, in dai ka cika sharuɗan karɓan addu'a. Saboda kamar yadda muka sani akwai sharuɗan karɓan addu'a wanda a muhallinsa za mu yi magana a kansa. Sai wani ruwayan kamar yadda na faɗa a baya, na farko ta bayyana mana girman tawassuli da kuma muhimmancinsa, sannan kuma ta bayyana mana girma, ta ƙara bayyana mana girma na manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma baya ga haka ta bayyana mana girman Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam, wadda shine imaminmu na wannan zamani, wadda shine wadda muke jiran bayyanansa. Wani ruwaya kamar yadda na faɗa ta zo a waɗannan littattafai, Amali na Saduq, sannan kuma ta zo a Bihar na Allama Majlisi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu, sannan kuma ya azurta mu daga ya sanya mu daga cikin masu yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.